Yanzu haka cikin wannan daren na ranar Lahadi gobara ta tashi a gidan tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. Kamar yadda kuke gani a wannan dare na Lahadi, wato 5 ga watan 5 na shekarar 2024, rahotanni sun tabbatar da tashin wata gagarumar gobara a gidan tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. Wato dai gobarar ta tashi ne a gidansa da ke Mundubawa, ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano a cikin wannan dare. Inda wata majiya a gefe guda ta bayyana cewar gobarar ta samo asali ne daga ɗakin girki na wannan gida na Malam Ibrahim Shekarau. Sai dai zuwa yanzu babu tabbacin cewar gobarar ta samo asali ne daga ɗakin girkin. Kazalika zuwa yanzu rahotanni ba su bayyana irin adadin asarar da aka samu a wannan wuri ba da kuma asalin sahihin abin da ya haifar da wannan gobara. Babu kuma rahoto na samun rasa rai ko kuma jikata a wannan gobara da ta tashi. Sai dai yunkurin jami'an kashe gobara, ma'ana ma'aikatan hukumar kashe gobara ta jihar Kano, wanda tuni suka halarci wannan wuri tare da ƙoƙarin shawo kan wannan gobara. Muna tafa da cikakken bayanin al'amarin yadda gobarar ta samo asali da kuma sauran bayanai kan tashin wannan gobara. Ku biyo mu domin samun cikakkun labaran. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.